Idan kaga zaki ya ja da baya, ba tsoro sa shi haka ba, ka kiyaye dawowar shi.
What?
Nakan mutunta bako, masoyi komai, saboda an ce bakonka annabinka. Yadda ya zo nan lafiya, ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na buƙatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi.
Ya Musa.
You have two ways to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and seize the credit.
Ta yaya za a yi mata uku su bata a asibitin nan, sannan ki dinga kiranin ki ce in kwantar da hankali na?
Kai! Yarinya, surutun ki yayi yawa.
An gaya miki na gina wannan asibitin don in taimaki kare da doki ne?
Sadiq Movietone bounces back with another underworld crime story. Linzami da Wuta. Linzami da Wuta.
Ku haddasa rigima da kone-kone.
Ba zan taɓa bawa masifa da bala'i kunya ba, ko dare ko rana, wanda ya taɓa ni da ubana sai na keta shi.
Maza ne a gabanka ba mata ba.
Linzami da Wuta. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzami da Wuta.
Haka nake so.
Idan jinin da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinka, to ina so kar ka yadda ka bar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan.
Linzami da Wuta. He is brutal and merciless serial killer, trained to kill, destroy, and disappear.
You have the right to remain silent. Anything you said will be used against you in any court of law.
Babban gora sai magogin ƙarfi.
He sheds blood, spills blood, and drinks blood. He is a weapon of destruction. But the biggest question is, who is the owner of the weapon? Linzami da Wuta.
In za ka faɗi magana ka tauna ta kafin ka furta, don ka san ba da son raini.
Kana jin tsoro na?
A'a.
Duniya ma ta shaida bani da mutunci, kuma bani da imani.
There is an invisible villain somewhere in disguise, waiting for the perfect time to strike. Linzami da Wuta.
Zan kamo sa ko da rai ko ba rai, zan kakkarya sa in kawo sa.
Linzami da Wuta, produced by Umar Isa Butkot, story and screenplay Sadiq Ahmad, and directed by Abubakar S. Shehu. Linzami da Wuta, it hurts, don't you dare.
Yaro bai san wuta ba, sai ya taka.
Ke kin san matan mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake, in dai mata tashi ce, sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke, mu tsai da sunna.
Fa iza faragata fansab wa ila rabbika faraga.
Allahu akbar mai gidana. Wallahi ya sake ni yaya.
Wa ya sake ta?
To muna binciken ka, ya aka yi ka rubuta wannan takardar saki?
Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da a jami'a aka yi, barantana a ce ni na rubuta.
Ƙarya yake, wallahi ya sake ni.
Fara uba. Daga auren sati ɗaya me na amfana da shi da zan zo in sake ta?
Ƙarya yake, munafiki ne.
Ayya baba.
Saki a addinin musulunci halal ne, amma Allah subhanahu wata'ala baya so, saboda duk lokacin da aka yi saki al'ashin Ubangiji sai ya girgiza. Abu Rafika Multimedia Jos ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Waye Sake Ta. Waye Sake Ta shiri ne da ya ƙunshi yaudara, makirci da makarkashiya, a yayin da Samira ta tsinci kanta a matsayin karamar bazawara a cikin kwanaki 7 kacal da aure.
Aure kwana nawa a cewa ya sako yarinyar nan? Auren ɓata suna ma kenan.
Har saki uku. Ko a musulunci Allah ya haramta saki uku.
Ni rugun babban motsi tambari a jini sama'un jirgin sama ko macen da ke tsari ta sani.
Saki ya tabbata tunda ma ga takardanta a hannu.
Takardan saki?
Ni na rubuta saki.
Bayan da za a yi in zauna ni kadai sai ka ce mayya.
Kuma gashi an sako ta ko to she na ce ni ma barin zo in gwada ko Allah zai sa a bani.
Matar ta?
Rasa wanda zan haɗa zuri'a sai kai.
Baban wani fa baya neman ma dan wani aure ba.
A dalilin karan batta da aka yi tsakanin manemanta Malam Mansur da Dubuja, wa yayi nasara, wa ke da hakkin saki, yan uwa, iyaye ko kuma miji? Ku nemi amsar tambayar a cikin shirin Wa Ya Sake Ta.
Ai ke a yanzu a guri na hutu kike buƙata.
Ke ce kika rubuta wannan takarda don cimma kanki wani buri.
Wallahi ba ni na rubuta ba.
Idan ba ka ba.
Allah ya rufa wa ta asiri ta yi aure.
Kun yi aure akan aure.
In baka je wa wani ba to yana so.
Shikenan na amince ya kawo sadaki ya daura musu aure.
Wa ya sake ta?
Bayan rubutacce ne a takarda, ballantana ya dawo ya ce min wai bai sake ni ba yanzu.
Ni ke ga mai irin wannan magana?
Dakata, kana ji ko?
Shiryawa Ibrahim Abu Rafika.
Ashe dama Mansur bai saki Samira ba fa.
Shi ne ta kuma yin wani auren? Barin ga saki ya tabbata. Rubutacce ne.
Da kanta wannan ai hujja.
Tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07062843050 ko kuma 09095817590.
Za mu ba su alƙur'ani a rantse.
Zan rantse. Eh, zan fara rantsewa. Da alwalan nan bayi muke ba, amma na zan na rantse da Allah zan yi kuma zan rantse.
Wa ya sake ta? Ba da umarni Yusuf Khalid.
Ina son kuɗi. Ina jin daɗin su.
Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization.
Zan nuna miki da mai zuciya kike.
Ka kawo su nan da anjima, su uku nake so, ni yanzu zama ta huɗu, a nan ne zan san kakai, amma ba kwana 4 ba.
Ashe shi kan mai hankali ce, ‘'ya'yanta bakwai fa.
Sai kai ne wawan.
Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a gida.
It's a story of a doormat.
Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya, ai kai ya isa ne.
With an insolent woman.
Na wuni.
Yawa lafiya.
Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira, to ya kiyaye.
Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi. Wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara.
Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula?
Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi.
Wani irin suna yake kira na da shi?
Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran?
Eh?
Da wani irin suna yake kiran?
Iya ce min Alhaji Haji mijin hajiya mai tuwo.
Alhaji mai tuwo mijin hajiya.
Babanmu shiru ne, ba shi da ko sisi.
Yau zan face.
Their chemistry stamp out an inflammable outbreak.
Yaro yana ya zama ɓarawo.
Ina ka je ka ɗaukar min magana? Makwata ka je kai sata?
Abincin da suka ajiye min da ya kwashe naman baki ɗaya cinye.
Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinƙa zuba mai a jiki.
Wallahi na gamu da azal.
Ɗan mashin ne ko kuma ko barayi ne suka tare ka?
Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga.
Dan autan?
Dan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura.
DHR Alabas Production Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidan Tuwo.
Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama.
Wai me fito da ke ne ma hajiya? Wa kika tambaya ne?
Da Allah wuce, ɗauki turmi ka tafan min da shi gida.
Shi baban mu me zai dinga yi?
A baban ku shi zai rinka tallan tuwo.
Hajiya, tallan tuwo kika ce ba?
Maharazu na hajiya.
A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da ɗumi da mai. A zo a sai tuwo da miya.
Kowane taimako zan baka sai dai in baka zama kwata. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana.
To in ban kashe shi ba, shi ya kashe ni ko?
Gidan Tuwo with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014, Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest.
To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya dan ya sharaf. To wallahi bai isa ba.
Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar dillalin kalwa.
In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru, ranka ya rinka ɓaci a banza a gobe.
To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya.
Satan hanya ne.
Baba, ban da ya fi ma.
Allah sauke.
Produced by Ibrahim Abu Rafika. Story, written, screenplay and directions, Bashir Nabai, Nabayin Allah. Gidan Tuwo.
Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbige.
Ban ƙi in kwaɗa maka mari ba.
Free will worth more than a mired Epicurean life endowment. Beware and watch out. Gidan Tuwo, hitting your screen soon.
Kai wani irin azalimi ne? Me yasa kike so kashe yarinyar nan?
Ka fita daga abin da ba ruwanka, ka bani yarinya da ita zan baka.
Akan me zan baka ita? Ba ka kashe ta?
So idan na haɗa da kai fa duk zan kashe
Ka haɗa da ni? Bismillah da ka iya.
Abin da zaka ce kenan? Ka bani ita in tafi da ita.
Ba baka ita kuma wallahi zan kira ba ya sanda.
Haka kace?
Zan kira sojoji yanzu nan su yi waje da kai.
Yaro, ashe ƙarya kake, telefon ɗin gidanka baya aiki.
Waya tana aiki, da handset ɗita zan kira su.
Ai ga handset ɗin a hannuna. Sai yaya kenan?
Ruwan yana ƙasa, kuma wannan azalumin ba zai bari a je a ɗauko ba. Me sunanki?
Sunana Mufida.
Mufida. Me kika yi mishi yake da binki da gudu?
Ni da babana ne motar mu ta yi faci a daji. Shine ya ce ba zan je in ga tsuntsaye. Sai ya kashe mutum biyu a gabana.
Mutum biyu.
Wai kai, me kake shirin yi ne? Da alamu fa kana da taurin kai.
Kin ga yanzu na babu bindiga na hannuna, da ya kashe ki, ni ma kuma ya kashe ni.
Za ka kashe shi ne?
Ba da ne ya kashe shi, sai dai idan ya yi yunƙurin zai kashe ki, ko kuma ya kashe ni. Ina hotunan da kike cikin ɗauka?
Na ɓoye shi a cikin daji.
Wow! Ga ɗanka kyakkyawa. Ashe kai soja ne? Lallai ka bauta wa ƙasa. Na sara maka. Shi yasa ka fiye taurin kai. Baka ce wani abu ba. Wow! Ashe kana da mata mai kyau.
Ɗana da kake magana za ka kashe. Allah ya riga ya karɓa masa tun da daɗewa. Saboda haka ka daina ma wani barazana za ka kashe shi. Da za ka haƙura ka koma gida ka ci gaba da kula da iyalinka da ya fi maka. Wannan yarinyar dai ba zan taɓa baka ita ba. Ka yi haƙuri kawai.
Yawwa, na samu fetur. Na ji babana, na ji abin da ka ci. Amma kar ka manta na baka shawara ka ƙi yadda. To zan ƙona gidan nan. Da kai da yarinyar duk za ku ƙone. Kaga sai in tafi abina. Ko an zo naman kuma ba za a samu ba. Ya na ji ka shiru? Ko ka tsorata ne? Kar ka damu, ba zan ƙona gidan ba. Zan san abin da zan yi.
Awa 5 kenan kuma bai fita da jami'an tsaro ba. Shi ne ce bari in sanar maka. Amma na sa jami'an tsaro ko ta ina. Okay.
Ka tashi kai haƙuri mana.
Ba bacci nake ba. Wani abu nake tunani shi ne ke ganin kamar na bacci.
Ka yi haƙuri fa, ni na sa ka cikin wannan bala'i.
Ba damuwa, kin ji? Kar ki damu.
Kai kaɗai ne a cikin wannan gidan?
Ba ni kaɗai ba ne. Akwai ƙanina da matata da kuma ɗana. Bari in baki labarin rayuwa. Yawwa. Ana ta wasa ko?
Ogasa.
Na?
Ya isa haka. Lokacin tashi yayi daga training ɗin naku, ka bani shi in masa wanka.
A'a kin ga. Ki je wanka sai an jima zan. Kin ji ko? Har yanzu muna wasan mu.
Haƙuri za ka yi. Dan na riga da na juye ruwan wankan, kai ma tashi za ka yi ka je ka yi wanka dan na kunna maka hita.
Na gaya miki je kawai sai an jima. Allah ya sa ma zai yadda. Yau dai ya magale mu. Kin gani? Ya ki yadda, ki yi haƙuri sai an jima za a yi wanka.
Ah.
Yanzu wasa za a yi ta yi.
Haka za ka yi mun?
Eh?
So yake ya zama ƙazami.
Yawwa. Ba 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 ba.
Ah! To bari na ɗauke bal ɗin.
Ko?
Na ga da me za ku yi wasa.
To shi kenan. Ba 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 ko ba ruwanka da mama. Eh?
Bilal fa yana son ganin ka. Ya ce ka dawo gida yanzu yanzun nan. Kuma ka tafi masa da ice cream. Kar fa ka manta. Ni ma a taho min da kaza. To sweetie, sai ka dawo. Kar ka ɓata lokaci. To shikenan. Ka ji babanka yana zuwa yanzu nan ya kawo mana ice cream da kaza mu cinye ko? Na baba ne ko na mama? Kira mana baba. Hello? Ce hello baba. Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Na barka kai kaɗai ko?
Ai na ɗauka kun yi bacci ne.
Ba bacci nake ba. Bilal nake ƙoƙarin kwantarwa, ya ma riga ya yi bacci abinsa.
Kin ga yanzu sai ki ɗauko project ɗin kenan ki duba, tunda kin ce dama shi kenan ki duba ko.
Gaskiya ne, gwara da ka tuna mu. Don kaga za mu submitting next week insha Allah.
Hello? Assalamu alaikum Ahmad. Ya makaranta? Haba. To alhamdulillah haka ake so. To shikenan sai ka zo. Alhamdulillah. Ahmad sun gama jarabawa ta ƙarshe. Zai dawo nan da sati mai zuwa.
Alhamdulillah, Ahmad ya kammala karatunsa. Gaskiya kana son ƙanin nan naka.
To ai dole ne. Yanzu ne na samu na cika wa iyayen mu alƙawarin da na ɗaukan musu. Ya kammala karatunsa a NDA. Kin ga hankali ya kwanta ko?
Haka ne.
Ya gama NDA.
Ni ma ina taya ka farin ciki.
Na gode.
Kana kamar su Ahmad nake gani.
Haka ne ba. Su ne. A'a.
Yaya.
Manya ke.
Na wuni yaya.
Ku ne war haka?
Na wuni.
Lafiya da zaka jiya. Sannan ku da
Lafiya lau. Ba gajiya.
Mun dawo mun kammala. Wannan abokina ne yaya, sunan shi Ibrahim, dan Bauchi ne. Za mu wuce ne dama ya ce mu zo ya gaishe ku kafin na wuce.
To alhamdulillah haka ake so. Ku shiga cikin mana.
Ji Ibrahim. Okay.
Na kana cikin farin ciki tun jiya da Ahmad ya dawo gidan nan.
Haba ai dole in yi farin ciki. Dan uwa fa rabin jiki. Yanzu ma jira nake zo ya bani labarin gidan soja.
Haka ne, kana da gaskiya.
Yaya ina kwana.
Lafiya lau lafiya.
Anti, ina kwana.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Ba gajiya, ya gajiyan hanya?
To alhamdulillah, ya gajiya ya bi jiki.
Ya gidan soja kuma.
To yaya alhamdulillah.
Ahmad. Soja kuma ganin soja ba.
Haka ne yaya. Anti, ina Bilal ko har yanzu yana baccin bai tashi ba?
Ka san shi a ajabo ne, ba ya tashi da wuri.
Haka ne. To masha Allah. Yaya ai na ɗauka zan tashi in samu ka tafi aiki.
A yana hutu, amma hutun dole.
Hutun dole kuma?
Kwarai, Ahmad akwai abin da ya faru da ni ban sanar da kai ba. Wato, wata 6 da ya wuce.
Yes, sir. Yes, sir. Sir, muna kai kenan yanzu haka. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you, sir.
Keep still. Monsa.
Easy. Na kira ku ne domin akwai matsalar da ta taso, kuma na san ku kaɗai ne za ku iya magance ta, shi yasa na aika aka kira ku. Akwai masu sace mutane sun yi kidnapping 'yar gidan oga kuma suna demanding kuɗi masu yawa. To amma Allah cikin ikonsa da aka yi tracing sai aka gano inda suke. Suna cikin daji ne a ɓoye. Don haka za a aiko muku da map wanda za ku duba a ina suke a cikin wannan daji, ku je ku yi iya ƙoƙarinku ku ceto wannan yarinya daga gare su. Don haka duk shirin da za ku yi ku je ku shirya, zan ba ku awa 20 ku kammala duk shirin da ya kamata domin ku zo ku tafi ceto rayuwar wannan yarinya.
Keep still. Permission to carry on, sir.
Carry on.
Kuma ka san bani da lafiya.
Oh, dama laifin kenan? Kin gane ina hanyar zuwa wajen ki daga gym. Kawai sai oga ya doko min waya. Wai yana son gani na cikin gaggawa. Na je na same shi a office muka dan tattauna wasu issues da shi. Kin ji abin da ya delay ɗina kina, amma ina fata kin yafe min.
Na haƙura.
An yafe min. That's my darling. To, bismillah, sai ki ɗauka ko. Yi a hankali. Nisan ku masu ciki dole sai ana lallaba ku saboda kar a samu wani tangarɗa. Bismillah. Ya mutumin. Na fata yana ɗan juyawa.
Ina nan yadda ka bar shi.
Hello, son. Kin san me ce? Hi, daddy. Bari dan ina za. Kin san wannan ɗan ƙara kuzari. San wani ɗan ƙara kuzari. Na gaji ne a jin sosai yau. Na ce komai yana tafiya daidai. Kin ga wannan ɗan? Shi ma sai ya sa wannan kakin.
To, ka san namiji ne ko mace?
To, Allah dai kawo mai albarka, ko ma namijin ne ko ma mace ne, ai ba za mu ki ba.
Amin, ka faɗi magana.
Ko soja ko sojanya. Yauwa, kin ga na je Libya, na je Sierra Leone, na je US, ba na je ƙasashe da yawa in fact. Ban ga wata mace kamar ki ba. Shi yasa na ce daga ke na rufe ƙofa.
Kai dai always kana so ka dinga fasa min kai. Kai.
Ina ɗaukar ki na haɗa da na aljannan nan 70.
Har da wasu 70 ko?
Ai wancan na ƙa'ida ne.
Ni dai na fi son ni ɗaya.
A can nan ma? Aha. Ai wayannan duka bayan kira su za su ringa taya ki aiki.
Ko?
Eh mana.
To shi kenan. My dear, lafiya ka tashi da wuri haka? Ka zo ka zauna a nan gurin? Ya, na ga kamar ma ka yi wanka ne.
Yes, it's true. Na tashi da wuri, na yi wanka, na shirya. A yanzu haka, Uniform ɗina, boot ɗina da komai suna cikin moto a aji. Na tashi daga nan gurin sai tafiya. Daman ke nake jira ki fito mi sallama.
Tafiya kuma? Ba my dear. Yanzu ka ce za ka tafi bayan yau muka yi alƙawari da kai za ka yi ni shopping. Kuma sannan ka san dai aihuwar nan ta kusa ko?
Tafiya, ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Ina yarinya yar gidan mai gidanmu. Ki gane ta ba? Haba, yarinya da ta dawo daga England kwanaki wacce take karatu a can?
Okay, na gane.
So ita ce kidnappers suka sace ta. Kuma suke demanding ransom mai tsoka fa. So shine muka shirya za mu je inda suke, za mu rescue ɗinta. Amma sai dai it's a very deadly mission. Tana iya yiwuwa mai nasara mu dawo, kuma tana iya yiwuwa ba za mu dawo ba. But ki yadda da Allah kuma ki yadda da ni. In Allah yadda za mu dawo lafiya.
In Allah yadda za ku dawo ma lafiya, Allah ya tsare min kai ya kiyaye ka.
Muna dawowa zan zo in ɗauke ki mu je mu shopping.
Shikenan my dear.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma Allah ya sauke ki lafiya.
Shan wa nuna muku da yarinya. Wannan kai sai.
Ku aje bindigogin ku.
Me hujjarka?
Ba kuke nema a guri. Dole ku aje bindigogin ku.
Kwarai kuwa, abin da ya faɗa haka yake. In dai muna son yarinyar nan a raye, ya kamata mu ajiye bindigar mu kamar yadda ya faɗa. Kama ajiye sana. Na san za ku yi mamakin ganin haka.
Dama ashe kai ɗan ta'adda ne? Maci amanan ƙasa ne kai?
Kwarai, duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Ba zan tsaya in zama karan farauta ba. Me ƙasar ta min? Daman na gaya muku. Ni ina so in yi kuɗi, ina so in zama miliyoniya. In dai kuna son yarinyar nan a raye, to dole ne mai gida ya bada kuɗin nan da muka ambata sai an bamu. Saboda wannan da kuka gani uban da ba, yaro na ne, ni yake wa aiki. Na san za ku ji abin wani iri, amma bari ku ji daga bakinsa. Uban dabawa kake wa aiki?
Kai nake wa aiki, dukkan aikin da aka sa kai ne kake sa.
Wallahi, wallahi mun yi da na sanin amincewa da muka yi da kai. Matsiyaci.
Uban daba, ba na bindigan nan. Ka daɗe kana mun aiki, kuma duk wata buƙata ta kana biya mun ita. Amma na lura ka gaji, don haka ka je ka huta. Kenuwa zai nuna muku yarinyar. San kuna da
Ka gaya mana inda take, ina take? Tana ina? Tashi mu je.
Za ka gaya mana ko sai na tarwatsa maka kai?
Nan da minti 5 idan ba ku hanzarta ba, to za ku iya rasa ta kuma za ta rasa rayuwa.
Tana ina?
Tana bayan dutsen nan.
Ina jarumtakar taka? Ina ƙoƙarin da kowa ya san ku da shi, wanda in wata matsala ta faru ko ake tunani? Sai gashi kun kasa ceto rayuwar yarinya karama. Daɗin daɗawa kuma wanda ya aikata laifin kuka bar shi ya tsere. I'm highly disappointed. Bello, da haka karɓi wannan letters ɗin. Za ku ji kira daga court martial.
Letters ɗin menene wannan, ranka daɗe?
Ba za ka ji bayanin komai daga gare ni ba sai kun hallara a court martial.
Tashin hankali akan, amma ki duba abin da za a saka min da shi. Wannan takardar, raina na kuna, ba wai takardar da aka dakatar da ni ba ne ke daga min hankali. Abin da yake ci min rai, ina kallo ina yarinya ta tarwatsa.
Kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Don Allah, ka ji?
Kina son kwantar da hankalina? To ke ki daina ɗaga hankalinki.
Insha Allah, zan kwantar da nawa hankalin, ko da naka hankalin ya kwanta.
Yau ne aka yi gagarumin taro, shugaban kasa ya yanke hukuncin zai gina ma 'yan wasan kwaikwayo dandalin da za su ci gaba da shirye-shiryen Hausan nasu don ƙara bunƙasa ma matasa aikin yi. Ga labaran namu dalla-dalla. To jama'a masu kallon mu, wannan shine Kaftin Musa, sojan nan da ya ci amanar ƙasa. Sakamakon haka gwamnati ta yanke hukuncin za ta ba ma duk wanda ya samu labarin inda yake kimanin naira miliyan 10, amma a hankali domin yana da haɗari sosai.
Hello.
Hello?
Yeah, speak up, I'm listening.
Kafin Sani, yanzu yanzu na ga wata sanarwa a TV wai an sa Kaftin Musa, duk wanda ya kama shi kai shi za a bashi magudan kuɗi.
A ina ganin kai ne jiya baka gani a dailies ba ko baka ja labarai ba. Yanzu haka ina online ne. Abinda nake gani duka dailies ɗin nan shine a cover page ɗinsu labarin kenan da suka ɗauka. Kuma ni kaina yanzu hankali na tashe ki. Yanzu me abin yi?
Ai yanzu dama ta samu kenan, sai mu san me abin yi ko kuwa?
Anyway, it's okay. Amma ina za mu haɗu? Domin gaskiya ya kamata mu san abin da za mu yi akan wannan abin. Saboda wannan dama ce ta same mu kuma ya kamata mu yi amfani da ita.
Ka gani? Zan zo zuwa anjima mu haɗa a Star Restaurant. Eh, sai mu san yadda za mu yi.
Till we meet.
Yeah.
Ba ana ta yaɗa hotunan ka a gari da gidajen talabijin, kuma ana ta maganar ka a gidajen rediyo da jaridu, kuma har an sa waɗansu maƙudan kuɗi miliyan 10 ga duk wanda ya sayar da kake za a bashi.
Ba su isa su kama ni ba, sai dai su kama mai kama da ni ko kuma mai kama da sunana, amma ni na fi ƙarfinsu. Ni da nake tunanin haurawa Libya, ta ina kake tunanin za su kama ni?
Wannan gaskiya ya buga, ai dama na san ƙaryar banza suke, ba za su iya ba. Amma oga, za ta Libya na ya kamata ce da ni oga.
Ka kwantar da hankalinka, tuntuni na gama yanke shawara, da kai za a tafi, ba za a bar ka a baya.
Godiya nake oga.
Da kai za a haɗa baki a ci amana ta?
Ai kai ma ka ci amanar ƙasar ka. Tunda ko har ka ci amanar ƙasar ka, don an ci amanar ka ma ba komai ba ne, don rama cuta ga macuci ibada ne.
Bishai. Ɗaure shi. Je, jump up.
A oga, ya batun nawa ka san ne?
Karka damu. Za a baka sanka. Mu je.
Okay, sir.
To ka ji abin da ya faru.
Ya kai haƙuri. Komai ya samu bawa da sanin Allah. Wannan abin da ya same ka kaddara ce, kuma dukkanin mutum ba zai wuce kaddara da Allah ya aiko mishi ba. Kai haƙuri ya.
Shi sa aka ban damu ba. Maganar ina cikin farin ciki ba. Ga iyalina, ga ɗana, ga kuma ƙanina. Me zai dame ni?
Gaskiya ne.
Allah dai shige mana gaba.
Amin yaya.
Kamar kukan Bilal nake ji. Bari na je na ɗauko shi.
A maza ya duba shi.
Wa, yaya? Yauwa anti, wai ina yayin ne bai fito ba har yanzu?
Na bar shi a sama suna ta wasa da Bilal, amma na san yanzu zai sauko.
Ya yake, ai ya sa tare da Bilal baya so su rabu.
Ya na ganka kai kaɗai? Na kamar min yaron nawa.
Wallahi gane yayi bacci, ne shi barin kwantar da shi.
Amma fa ka san baccin Bilal baya daɗewa, kar fa ya tashi.
Sai kin cika sanda wallahi. Je ki ɗauko min abincin ci, ni yunwa nake ji.
Ai yaya, ni ma yunwa nake ji tintin.
Ina jira ka fito ne mu ci.
Ya nake ji kamar kuka yaron? Kin ji abin da ya faru kenan.
Ka yi haƙuri fa.
Kar ki damu. Ni kuma na alƙawarin cewa ba zan taɓa bari ya kashe ki ba. Kin ji ko?
Na yarda da abin da aka ci, na yarda da duk abin da za ka yi.
Ɗauki wannan kika ciki.
Ka gani, me ya kawo ka ka shiga abin da ba ruwanka? Gashi ka mutu a banza. Da ma taimako na ka zo yin sami yarinya, da ba haka ba.
Zuwa uwar gida. Ya kai kike daɗe. Kuce!
Kai kuma waye?
Kuce! Soja! Kai baƙuwa. Tsuguna! Tsuguna! Ya ki mata kyakkyawa. Soja! Ka ba ni yarinya mai jan kaya in bar matar ka tafi. Idan kuma ka ki zan kashe ka. Wai kai wani irin mai taurin kai ne? Na ce ka ba ni yarinyar nan in baka matarka. Amma ka ƙi.
Wane ne wanda yake ƙoƙarin kashe ni? Na ga kamun text a wayata cewa in ban dawo ba ka shiga wani yanayi, shi yasa na dawo.
To bar ka cika yin ƙirga biyar. Ko ka sako min da yarinya ko kashe matarka a nan. Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Ya na ganka kai kadai?
Yarinya tana sama, kuma ba za ta gangaro ƙasa ba.
Wai kai wani irin mai taurin kai ne?
Me yasa kai kuma baka da imani?
Ni kake cewa ba da imani? Kuma ni kake cewa ba da ƴaƴa?
Yaya? Anti? Kai kuma wane ne?
Yanzu ka gane ko ni waye ko? Na ce ko ka gane ni waye yanzu?
Bayan tsananta bincike da aka yi dai, daga ƙarshe an gano cewa ba ku da laifi. Once again, congratulations.
Ke kin san matan mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake, in dai mata tashi ce, sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke, mu tsai da sunna.
Fa iza faragta fansab wa ila rabbika faragab.
Allahu akbar mai gidana.
Wallahi ya sake ni yaya.
Waye sake ta?
To muna binciken ka, ya aka yi ka rubuta wannan takardar saki?
Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da ajami aka yi, barantana a ce ni na rubuta.
Ƙarya yake, wallahi ya sake ni.
Fara uba.
Daga auren sati ɗaya me na amfana da shi da zan zo in sake ta?
Ƙarya yake yi, munafiki ne.
Ayya baba.
Saki a addinin Musulunci halak ne, amma Allah Subhanahu wata'ala baya so, saboda duk lokacin da aka yi saki al'arshin Ubangiji sai ya girgiza. Abu Rafika Multimedia Jos ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Waye Sake Ta? Waye Sake Ta?
Shiri ne da ya ƙunshi yaudara, makirci da makarkashiya a yayin da Samira ta tsinci kanta a matsayin karamar bazawara a cikin kwanaki 7 kacal da aure.
Aure kwana nawa a ce wai ya sako yarinyar nan? Auren bata suna ma kenan. Har saki uku. Ko a musulunci Allah ya haramta saki uku.
Ni rugun babban motsi tambari a jini sama'un jirgin sama ko macen da ke tsari ta sani.
Saki ya tabbata tunda ma ga takaddanta a hannu. Takaddan saki?
Ni na rubuta, ni na rubuta saki.
Bayan da za a yi in zauna ni kadai sai ka ce mayya.
Kuma gashi an sako ta ko to she na ce ni ma barin zo in gwada ko Allah zai sa a bani.
Matar ta?
Rasa wanda zan haɗa zuri'a sai kai.
Baban wani fa baya neman ma dan wani aure fa.
A dalilin karan batta da aka yi tsakanin manemanta Malam Mansur da Dubuja, wa yayi nasara, wa ke da hakkin saki, yan uwa, iyaye ko kuma miji? Ku nemi amsar tambayar a cikin shirin Wa Ya Sake Ta.
Aike a yanzu a guri na hutu kike buƙata.
Ke ce kika rubuta wannan takarda don cimma kanki wani buri?
Wallahi ba ni na rubuta ba.
Idan ba ka ba.
Allah ya rufa wa ta asiri ta yi aure.
Kun yi aure akan aure.
In baka je wa wani ba to yana
Shikenan na amince ya kawo sadaki ya daura musu aure.
Wa ya sake ta?
Bayan rubutacce ne a takarda, ballantana ya dawo ya ce min wai bai sake ni ba yanzu.
Ni ke ga mai irin wannan magana?
Dakata, kana ji ko?
Shiryawa Ibrahim Abu Rafika.
Ashe da ma Mansur bai saki Samira ba fa. Shine ta kuma yin wani auren. Barin da saki ya tabbata. Rubutacce ne.
Ta kanta wannan ai hujja.
Tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07062843050 ko kuma 09095817590.
Za mu ba su alƙur'ani a rantse.
Zan rantse.
Eh, zan fara rantsewa. Da alwalan nan bayi muke ba, amma na zan na rantse da Allah zan yi kuma zan rantse.
Wa ya sake ta? Ba da umarni Yusuf Khalid.
Wallahi tallahi tunda shi munafiki ne, ni ne ajalinsa.
Da ke za a haɗa baki a cuce ni a garin nan?
Ba ka da hankali ne? Baka san me kake yi ba?
Kallon ki bai yake yi ba.
He loves her dearly, she loves him madly, but the lady's relative vows to put an end to the relationship at all costs.
Mufida ba ta da ra'ayinka kwata-kwata.
Jaji Makatin ta maka mutan Madina. Kin yi sa'a ke sarka ta ci. Idan ban da haka wallahi tallahi da sai dai an ba da gawar ki a nan wajen.
Yunusa Don Movies on the run with a debut film. Jarumi, the hero.
Kaka jarumi mai ƙwazo, ya kamata a ce ka tafi birni, ka tafi neman kuɗi. Ba don komai saboda gudun wulaƙanci abubuwan da suke faruwa da kai.
Ba ka dinga sa wa zuciyanka salama don Allah da Annabi.
Ke ma dan kina mace ne yasa nake raga miki. Da yanzu kuna ruku.
Darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that. It is better to be hated for what you are than to be loved for what you are not.
Duk garin nan ba mai taɓa ki.
Ni da kaina na yi, ba wani ba ne yayi baba. Muka ci da abubuwan da yake faruwa. Haba, sai ka ce bayi a cikin gida, sai ka ce babu da gata.
Jarumi, the hero.
Da matsala idan yaron na ya fahimci cewa an masa kantin mani.
Jarumi, the hero. Executive producer Musa Ishaq. Producer Awal Flash 227. Jarumi, the hero. Tortured, punished, decisively dealt with, and buried alive. Now he's back to take what rightfully belongs to him and is ready to take the bull by the horn.
Dama baka mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Never underestimate the power of love. Jarumi, directed by Bashir Nabai.
Wallahi tallahi tunda shi munafiki ne, ni ne ajalinsa.
Da ke za a haɗa baki a cuce ni a garin nan?
Ba ka da hankali ne? Baka san me kake yi ba?
Kallon ki fa yake yi ba.
He loves her dearly, she loves him madly, but the lady's relative vows to put an end to the relationship at all costs.
Mufida ba ta da ra'ayinka kwata-kwata.
Hajjaji Makkatin ta maka mutan Madina. Kin yi sa'a ke sirka ta ci, don ban da haka wallahi tallahi da sai dai an ba da gawar ta nan wajen.
Yunusa Don Movies on the road with a debut film. Jarumi, the hero.
Kaka jarumi mai ƙwazo, ya kamata a ce ka tafi birni ka tafi neman kuɗi. Ba don komai ba saboda gudun wulaƙanci abubuwan da suke faruwa da kai.
Baka dinga sa wa zuciyanka salama dan Allah dan Annabi.
Ke ma dan kina mace ne yasa muke raga miki. Da yanzu kuna ruku.
Darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that. It is better to be hated for what you are than to be loved for what you are not.
Duk garin nan ba mai taɓa ki.
Ni da kaina na yi, ba wani ba ne yayi baba. Muka ji da abubuwan da yake faruwa. Haba! Sai ka ce bayi a cikin gida, sai ka ce babu da gata.
Jarumi, the hero.
Da matsala idan yaron na ya fahimci cewa an masa kantin mani.
Jarumi, the hero. Executive producer Yunusa Ishaq. Producer Awal Flash 227. Jarumi, the hero. Tortured, punished, decisively dealt with, and buried alive. Now he's back to take what rightfully belongs to him and is ready to take the bull by the horn. Introducing Yunusa Ishaq.
Waye wannan? Jarumi. Jarumi. Dama baka mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Never underestimate the power of love. Jarumi, directed by Bashir Nabai.